Abu na gaba, dangane da wata court order da duk wanda ya hau social media zai ga tana yawo. Court order din shine Bello Matawalle, ministan tsaro, ya kai Malam Murtala Bello Asada ƙara gaban kotu. Wani zai ce akan me? Kamar yadda kowa ya san ko akan menene, amma zan maimaita: akan Bello Matawalle, ƙaramin minista, na zargin Malam Murtala Bello Asada yana faɗar maganganun da ƙazafi ne gare shi. To, na farko, kiran da zan yi ga shi ministan tsaro, ko ce ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, kuma na san in Allah ya da wannan kiran na san zai riske ka. Na farko, duk wanda cikin duk waɗanda suka baka shawara, Matawalle, ka kai ƙarar Malam Murtala Bello Asada, ba masoyinka bane. Domin duk wanda yake son ka, son ka na gaske, ba zai baka ƙara ka kai Malam Murtala Bello Asada ƙara kan maganganun da yake yi. Abin da yasa na faɗi haka, a maganganun da Malam Murtala Bello Asada yake yi, maganganu ne irin waɗanda idan na karanta daidai ko in na ji daidai, a Marafa ya fito ya faɗi maganganu irin waɗannan. Sannan ɗaiɗaikun mutane, ko dai ko 'yan Sakkwata ko 'yan Zamfara, waɗanda manya ne, sun fito sun faɗi magana mai kama da ta Malam Murtala Bello. Sannan waɗansu daga cikin 'yan bindiga suna fitowa su faɗi maganganu a kaikaice waɗanda suke nuna cewa lallai maganganun Malam Murtala Bello Asada kamar akwai ƙanshin gaskiya, in ma ba gaskiya yake faɗa 100% ba. To, a lokacin da akwai waɗannan shubuhohin cikin wannan tashin tashinar, sai nake ganin ni a fahimta ta, a ƙaramin tunanina, sai nake ganin Bello Matawalle, ka gama tafkas kuskure, ka gama yin mistake na kai waccan ƙara ɗin. Domin me? Yana da kyau Bello Matawalle ya gane shari'a mace ce da ciki. Ko da wataƙila waɗanda suka zuga ka kai ƙara za su gaya maka kai ne ministan tsaro, kai ke tare da gwamnati, kai ne kaza, kai ne kaza. Yana da kyau Bello Matawalle ya sani kana naka ne, Allah na tasa, ko kuma ce Allah na nasa. A mistake ɗin da nake gani naka shine ita wannan shari'a ɗin, a matsayinka na wanda ka shekara 8, ko in ce ka shekara 4 kana yin gwamna a garin Zamfara, a yanzu kusan shekarar ka 2 da wani abu kana yin ƙaramin ministan tsaro, ba za ka iya, baka isa ba ka iya ƙididdige adadin mutanen da ka yi mu'amala da su lokacin da kake gwamna. Haka baka isa ba ka ƙididdige adadin mutanen da ka yi mu'amala da su a yanzu da kana ministan tsaro. Baka isa ba, baka san su ba, ko ka ƙi ko ka so. A cikin mutanen da ka yi mu'amala da su, ba mamaki ka yi mu'amala da waɗanda suke in bindiga ne, ko ka sani ko baka sani ba, lokacin da kana gwamna wataƙila. Ko kuma ka yi mu'amala da mutanen da suke mutane ne 'yan ta'adda lokacin da kana ministan tsaron nan. Mai yiwuwa wata mu'amala, wata hulɗa ta haɗa ka da su, ko ka sani ko baka sani ba. A lokacin da a gwamna ka taka wancan matsayin wanda ka shekara 4 a kai, a lokacin da kake ministan tsaro kuma ga kanan ƙaramin minista ka shekara 2 da wani abu a kai kake kan wannan matsayi. Da gwamna da ƙaramin ministan tsaro duka matsayi ne wanda yake ba ɗan ƙararrami ba, matsayi ne wanda baka isa ka ƙididdige adadin mutanen da ka yi mu'amala da su ba. To, a lokacin da ake wannan rintsin, a lokacin da Malam Murtala Bello ba shi kaɗai ba ne yake faɗan irin waɗancan maganganun, ka kaddara wataƙila a iya fahimtar ka, a iya tunaninka, idan Malam Murtala Bello wataƙila ba yi da dalilai masu ƙarfi, wataƙila nake cewa, in shi a karan kansa a matsayinsa na Malam Murtala Bello, in ba yi da dalilan da ka kai shi kotu zai iya bayyana gaban kotu ya kare kansa, me tabbas ɗinka abokan adawarka ba za su iya taimakonsa da hujjojin da in aka gabatarwa da kotu ba za ka kai labari ba? Me tabbas ɗinka? Shi yasa a ƙarƙashin wannan nake ganin cewa ka tafka mistake na ƙarshe, irin wanda inda waɗanda suka baka shawara suna son ka so na gaske, inda sun yi hankali da tunani, ko kai ne suka ganka a ɗakin alkali kana ƙoƙarin yanko sammaci, za su jawo ka koda da sarƙa ne su ce ka yanko, domin mistake ne. Ka kaddara yanzu a misali Malam Murtala Asada, maganganun da yake faɗa maganganu ne irin wanda shi a iya fahimtar sa ne haka ne. Muƙaddara kai yanzu da ka ɗau Malam Murtala Bello ka kai shi ƙara, a iya fahimtar ka kai sharri aka maka duka, muƙaddara haka ne duka, tunda ba jojin nake ba domin magana na gaban kotu. Muƙaddara shi iya gaskiyarsa ya faɗa, kai kuma muƙaddara abin da aka faɗa maka akai ba haka ba ne. Tambayar da zan wa ƙaramin minista yanzu, a arewa buƙata muke yi a bi hanyoyin da 'Yan bindiga za su daina kashe mana mutane, a bi hanyoyin da yara a arewa za su samu ilimi ingantacce, a bi hanyoyin da a arewa za a samu lafiya, kiwon lafiya ingantacce, ko a'a, abin da muke nufi a arewa shine wancan ya ɗau wancan ya kai gaban alkali, wancan ya ɗau wancan ya kai kotu. Wannan shi muke buƙata a arewa. A arewa a yanzu ba ma buƙatar manya daga arewa su ɗauki malamai, waɗansu manyan malamai daga arewa, a ga suna dragging da su a gaban alkali. Idan manya daga arewa, a ce ƙaramin ministan tsaro, wanda ina jin a arewa ɗin nan a yanzu, kai ƙaramin ministan tsaro kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ku kaɗai, ko kana cikin manyan da su ne suka ɗan mukamin da ya rage wa arewa kenan, shine da kai sai National Security Advisor, mai bawa shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro, shine Malam Nuhu Ribadu, sai kai. Ina jin in an cire ku, in dai appointees ne, mukami ne wanda shugaban ƙasa zai kirawo wani a arewa ya ce ya naɗa shi, ina jin in dai ban manta ba, daga kuku biyun nan ina jin babu wani kuma babba, duk sauran ba su kai ku ba, kasan ku suke. To a lokacin da ku ne kuka fi kowa girma, akwai wata shawara da sarkin musulmi ya ba wa Malam Nuhu Ribadu. Na ji daɗin shawarar nan wanda sarkin musulmi ya fito ya gaya Malam Nuhu Ribadu, ya ce Malam Nuhu Ribadu ya kau da kai daga masu sukar gwamnati, ya kau da kai daga masu sukar ofis ɗinsa, ya mai da hankali kan sukan abin da aka faɗa na sukar, inda aka sauke shi akan gaskiya ya gyara, inda kuma akwai kuskure mai sukan ya soke shi, shi mai sukan bai fahimci abin bane, ya ce Malam Nuhu Ribadu ya kau da kai, ba ruwansa da wannan magana. Ya kamata kai kana ɗaya daga cikin kai a wannan ƙaramin minista, ya kamata kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da za su yi amfani da waccan shawarar da sarkin musulmi ya faɗa, cewa abin da su irin su Malam Murtala Bello suke sukan ka akai, idan a cikin abubuwan da su Malam Murtala suke faɗa akwai gaɓoɓin da akwai gaskiya ciki, me ya kamata? Kai ƙoƙarin gyarawa, kai ƙoƙarin tackling, kai ƙoƙarin tsame hannunka daga ciki. In kuma babu abin da za ka yi, Allah ya sani. Saboda haka ka ci gaba da mai da hankali kan nauyin da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora maka, domin ba Tinubu ya ɗora maka ba, Allah ya ɗora maka. To amma yanzu sai aka wayi gari da kai ƙaramin ministan tsaro da ɗaya daga cikin malaman da a arewa, ko mutum ya ƙi ko ya so, Malam Murtala Bello Asada yana ɗaya daga cikin malaman da dole ana kallon sa a matsayin wani cikin manyan malamai waɗanda suke lalle ko shakka babu a arewacin Najeriya wanda duk ya san abin da yake zai ji daɗi, zai yi murna, ya farin ciki, ya ce yau gashi an waye gari Malam Murtala Bello Asada gaban alkali ana tuhumarsa da yau wani kasafi. Ba wanda zai ji daɗin wannan, koda ko Malam Murtala na da shaidun da zai iya kafawa. Domin ya kamata kai ka zama ka kau da kai, ka zama duk abin da aka faɗa, tunda gwamnati ba tuhumar ka take ba, gwamnati ba ta ce Bello Matawalle zo mun kama ka da laifin da Malam Murtala Bello Asada ya faɗa ba, zo ka kare kanka. Da sai ka ce a to ni ma ina ƙarar Malam Murtala Bello Asada domin ya mun kazafi, domin ƙazafin da ya mun shine a kansa ne a yanzu haka ake tuhuma ta nima, saboda haka shi ma ina tuhumarsa. Ba wanda ya saurare ka, ba wanda a gwamnati ka ce yana neman ka da cewa ka zo, ko da majalisa ba su neme ka cewa ka zo ka kare kanka akan maganganun Malam Murtala Bello ba. Saboda haka da wannan ba wai kai ba, tunda kai kam already yanzu abin da kai ka riga ka yi kuma ka riga ka gama. In waccan takardar kotun ta tabbata, duk mutumin da yake da mukami irin naka a arewa, idan kuka ce abin da za ku yi shine za ku koma shiga kotu da waɗanda suka fito suka faɗi wasu maganganu akan abin da su a iya fahimtar su, su akan gaskiya suke, haka aka gaya musu, haka suka fahimta, ko da ku kuna ganin ba su yi muku daidai ba, in dai irin wannan zai sa ku tafi kotu, to abin da zai faru shine yanzu za a samu masu gaya muku gaskiya su yi karanci, sannan kwaɓakku za ta yi yawa, kwaɓakku za ta ninku kanta da a lokacin da kuma aka rasa mai gaya maka gaskiya, ka taɓe, ka shiga uku. Saboda haka da wannan shi yasa na zaɓi na yi kira ga kai mai girma ƙaramin minista, wannan abin da kai, duk wanda ya baka shawara mistake ne, domin wannan gabar ba a nan ake ba, kuma bai kamata ka yi haka ba, domin yin hakan baka san abin da zai haifar maka ba. Wannan shine shawarar da nake baka. Kuma wala duk wanda bai gaya maka abin da ni ɗin nan na gaya maka wani ya iya fahimta ta, wallahi baya son ka, kuma bai gaya maka gaskiya ba. Domin iya abin da zamu gaya maka shine maganganu ne guda biyu. Abin da Malam Murtala Bello ya faɗa, in gaskiya ya faɗa maka, ka ji tsoron Allah sai ka gyara abin, ka tsame hannunka daga ciki, kar abin ya maimaitu. Idan ba gaskiya Malam Murtala Bello Asada ya faɗa ba, kuma kana da tabbas ba gaskiya ya faɗa ba, sai ka kau da kai a matsayinka na wanda Ko an ƙi ko an so, kana ɗaya daga cikin manya a yanzu a arewa, duba ga yanayin mukamin da ke hannunka, duba ga yanayin mukamin da ka riƙe a baya na gwamna shekara 4 a garin Zamfara. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata duk wani mai mulki, duk wani babba ya kamata ya kalli wannan. In kuka zama cewa ba za ku kawo da kai daga abin da ake gaya muku ba, ko in abin da aka gaya muku in gaskiya ne ba za ku gyara ba, za ku buge da kai mutane ƙara, wannan ba zai haifar muku da ɗa mai ido ba, kuma wannan ba zai haifar da gyara arewa ba. Kuma abin da aka faɗa muku idan kuskure ne, ba za ku gyara kuskuren ku ba, ci gaba za ku yi akai. Don da muke roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya a arewa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bayyana.